Allah ta'ala barkatu alwa, barkamu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. So bidiyon mu na insha Allah za mu bayani ko za mu magana akan Catizen mining. Wannan airdrop din yana da matukar muhimmanci kamar da na faɗa muku, kuma suna da community sosai, sannan kuma suna da engagement da manya-manyan project. So kafin mu shiga cikin bidiyon, da Allah 'yan uwa, idan kun kalli bidiyon mu, ku dinga liking din shi. In ba ku mana sharing ba ma, ku dinga liking, sannan ku subscribing na YouTube channel din mu. Da yawan masu kallon bidiyon mu wasu yi mana subscribing ba. Sannan ka manta, idan na kawo mining, na kan ajiye link din shi a description. Yanzu daga yanzu za ku na samun shi a description. Misali, in kuka duba, gashi na yanzu, kamar misali kuka dinga duba description, za ku samu link din mining zan dinga ajiye muku. Kamar yanzu wannan bidiyon, idan misali an ce kana kallon wannan bidiyon akan YouTube channel din.
So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, zan muku
For example, idan kana kallon bidiyon nan, idan ka duba daga kasan nan gurin, kun ga nan gurin da aka rubuta wannan abu, sai aka rubuta more ɗin nan. Idan ka taba, za ka ga description ya buɗe maka a gurin. Kun kalla? So idan ka zo description ɗin ma, za ka kalli wani dan bayanin. To za ka kalli still a rubuta more ɗin nan, ka taba zai karasa buɗe maka gaba ɗaya. Kun kalla? Ga link din Telegram ɗinmu, ga link din WhatsApp group ɗinmu. So anan zan dinga ajiye muku link din mining din, za ku dinga tsintar shi anan. In baka samu ba anan kuma, kana iya zuwa cikin Telegram group ɗinmu. In kana cikin WhatsApp group ɗinmu ma, za ka iya samun sa. So nan gurin ake cewa description. Sannan kar ku manta a dinga subscribing namu da Allah. Sannan liking yana da matukar muhimmanci. Yanzu idan kuka duba, za ku kalli bidiyon na kusan mutum 500 da wani abu sun kalle shi a within 22 hours na, amma gaba ɗaya mutanen da suka yi liking is just 18 people. Kun ga wannan abun mamaki ne gaskiya. Mutum ya muku ƙoƙari ya muku making din bidiyon nan is just liking, amma mutane sai ya zama musu aiki. So wasu ba su san yadda ake ba ne, kuma yana da matukar muhimmanci ko baka sharing ma wasu ba. So liking yana da matukar muhimmanci ga ire-iren wayannan bidiyon, saboda za ka sa YouTube su separate din bidiyon ma dukkan wani mai amfani da harshen Hausa akan YouTube zai iya dinga ganin bidiyon at any moment. Shi kuma gun sharing, kamar yadda ku sani, nan gurin za ka yi clicking ko ka kwafi link din bidiyon ka je ka sa a group, ko kuma ka yi sharing. In ka taba nan gurin, zai nuna maka ko Telegram ko WhatsApp, duk inda kake so za ka iya sharing din shi. Na gode. So kamar da kuke gani, Catfish, Catizen da na ce zan mana bidiyo akai, na ajiye muku link din shi na a cikin group. Kar ku manta, ya ce idan ku zo ku yi search din group din mu na matasan crypto, ga sunan duka guda biyu. So a cikin wannan za ku fi samun shi a sauki. Idan ka zo za ka kalli ga link ɗin nan, za ku kalli gashi nan, wannan link din mining din ne na Catizen, za ku kalle shi. Na riga na muku providing din shi a ciki. So idan ka zo za ka iya ka fara abin din shi. So idan ka duba, idan kai clicking ya zo ya kama ka nan, ga nan gurin da aka saka play, za ka yi shiga ta nan kuma ta kowane guri za ka yi shiga ka fara wannan mining din. So da Allah ku nutsu sosai, bidiyon mining din yana dan confuse, amma in mutum ya nutsu ya kalli bidiyon nan, ba abin da zai gagare shi wajen yin wannan mining din. So play to earn ne. Idan muka ce play to earn, shine kai game a biya ka. Abin da kuma za a biya ka shine wani coin da ba a yi launching ɗinsa ba. Wannan kuma shine kamar airdrop ɗinsa. An aka biya ka da wannan coin, lokacin da aka yi launching za ka siyar da kayanka ka samu abin da ka samu. Ina fata an fahimta. Shine abin da ake cewa play to earn. So kamar da kuke gani, duk sanda ka shigo akwai collect, you have a n wannan collecting din, zaka dinga collecting point ɗin nan kamar da kuke gani. So akwai fish, akwai point. So nan gurin, kamar da kuke gani, airdrop bonus ne. In ka shigo za su iya ce maka za ka yi claiming 50 fish, ko kuma ka yi claiming din abu ɗaya. Za ka iya purchases din Notcoin, ba Notcoin ba, Toncoin, don su baka time din. Bari dai zan muku wannan bayani, amma in ka zo nan ya nuna maka danna free ɗin nan kawai. So in ka danna free ɗin nan, wannan point din za ku suna ta zubowa ana baka su. So wannan game din yanda ake yin shi, daga farko idan ka shigo, hada kuliyoyin nan ake yi, sai su dinga baka point. Point din kuma ga nan balance ɗinka in zai taru maka. Point din shi ake cewa cat coin. Cat coin din shine asalin coin din da ake yin farming a wannan game din. Ina fatan mun fahimta. Kun ga yadda ake hada game din, na san kowa zai iya irin wannan game din. It's just simple. So kamar da kuke gani, kun ga yanzu ya bani kuliyoyi guda biyar, amma duka babu irin wacce nake so a haɗa min a ciki. To ya za in samu irin wacce nake so na haɗa? So kana iya clicking ɗin nan, sai dai nan kuma gaskiya kamar kana siyan kuliyan ne dan ka zo ka buga game din da ita. A cikin wannan balance din naka za a dinga ɗauka. So shine, so misali yanzu kaga na siya kuliyan, gata nan, zan ci gaba da buga da ita. So amma a cikin balance din can nawa za a dinga ɗauka. So yanzu abin da ya kamata mu fara tambayan kanmu idan mun shigo mining ɗin nan, na farko dai yadda ake buga shi, na nuna muku yadda ake buga shi, kun gane ai. Sannan nan gurin, bari nuna muku, nan gurin shine balance ɗinka na catfish ɗin nan, na cat coin ɗin nan, kun gane? Nan gurin shine score, na fatan kun fahimta. Nan kuma na ukun shine Inda za ka ƙara volume ɗin saukar kuliyoyin nan. Kun ga yanzu ana ɗan sauke su, amma ba da wurwuri ba, slow slow haka ake sauke musu. Kun kalla yanzu, kun ga sai da na ɗan jira aka sauke mun, sannan na samu wanda na samu na buga. Kun gane? Yanzu kun kalli masu sauke suna saukewa a slow haka. To yanzu nan gurin inda zaka ƙara musu gudu ne su dinga sauke mashi da sauri sauri. Wato nan gurin ina so nuna muku yadda ake buga game din kafin mu je next stage na abin da ake cewa task. Kusan kowane mining idan muka shigo cikin sa, muna fara yin abin da ake cewa task. Task nan anan zaka samu point da yawa a lokacin da ka shigo. Shine following din Telegram, joining din Telegram din su, following Twitter, da dan wani task dai da ake yi kamar yadda kuka saba a dukkan mining in muka shigo. So ina fatan mun fahimci formula yadda take. To amma da farko muna so mu fara koyan yadda ake buga shi wannan mining din. So wannan mining din kamar game ne, kuliyoyin da ake hadawa a samu. Kun kalli suna sauke mun, amma suna saukewa ba da wuri ba. Sai idan suka sauke ma, ka taba ka buɗe shi, sai ka nemi wani wanda take da irin shi. Kun ga duk cikin nan babu mai irin wannan kuliya. So wannan shine. So nan gurin shi amfanin sa shine in ka taba za su dinga sauke maka kuliyan da wuri. So kamar yadda kuke gani nan, sun baka free na 10 minutes ne. Nan kuma idan kana so na 75 minutes a dinga sauke maka kuliyoyin da wuri kana buga game din, to sai ka biya su da Toncoin. Kun gane? Idan ka shiga za su, idan ka shiga misali, bari ku ganta ba. Idan ka shiga za su ce kai connecting da wannan wallet ɗinka, Tonkeeper wallet ɗinka ko Telegram wallet ɗinka, ka su ciri Toncoin ɗin, ka tura musu Toncoin ɗin da za su cire, sannan su baka wannan 75 minute ɗin kana buga game ɗin ana sauke maka kuliyoyin da wuri. Wannan kuma za ka biya ne da catfish, da fish ɗinka. So fish ɗin nan kun kalli yanzu ina da balance ɗin fish ɗina, balance ɗina ina da guda 47 ne. To idan na ce zan biya fish ɗin guda 50 ne, za a bani 240 minutes, za a dinga sauke mun kuliyoyin da wuri in ta buga game ɗina. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine. So amma yanzu ba zan bata fish ɗina ta wannan ɓangaren ba, zan zo ta nan gurin sai in karɓi na free ɗin nan, 10 minute ɗin nan. Bari ku kalli yadda abin zai kasance. So bari ku kalla, kun kalla kamar yadda kuke gani, kun ga ana ta sauke mun da wuri, shaf shaf suke sauke mun. Kun kalla. So yanzu ina buga wani, kafin ka ce me za ku kalli suna sauke mun wasu kuliyoyi. So kamar yadda kuke gani, so wannan na free kenan, ainihin yanayin ma gudun nashi kenan, ba wani gudu ne a can ba. So what is next? Abin da ya kamata mu fara fahimta. So nan gurin zai nuna maka feed ɗin nan. So feed ɗin nan kamar da kuke gani, akwai shi ma claim bonus da ake a gurin, wanda idan kai clicking zaka kalli gashi nan sun nuna maka. So nan gurin idan ka duba na free ɗin nan, zaka dinga claiming. Ina fatan kun fahimta. Wannan speed ne na 6 second wanda za a ɗauki wannan cat ɗin naka, za a ɗauki kusan 1338 a ƙara maka gudu na saƙon abu nan. So wannan yana nan kamar boosting ne, za ka iya ɗan yin boosting ɗin nan ko da ba yawa, saboda a dinga ɗan sauke maka catfish ɗin naka da wuri. Kun ga ai yayi slow. Yanzu misali idan na buga wannan, kafin a sauke min wata cat ɗin, za ku kalli yana ɗan ɗaukan lokaci. Ina fatan kun fahimta. Za ku kalli yana ɗan ɗaukar lokaci kafin a sauke min wata card ɗin. So can gurin kamar yadda za ka yi boosting ne, a dinga sauke maka card ɗin da wuri da wuri da wuri da wuri. Ina fatan kuma kun fahimta. So wannan shine nan gurin kenan, feed ɗin nan inda aka saka feed, ina yake? Gashi nan shine. To yana da kyau a ɗan yi boosting ɗin, kun gane? A ɗan yi boosting ɗin, za su ciccira a balance ɗinka. Nan gurin na free ne, zan yi claiming ɗin shi, sannan za mu ɗan yi boosting ɗin ko yaya ne, a ɗan ƙaƙƙara mana 20 second har zuwa 59 second. So za su dinga ɗan sauke shi da wurwuri. Yanzu kawai za ka yi ci gaba da buga kayan ka ne. Ina fatan mun fahimta. To shi ma kansa game ɗin akwai yanzu yanda za ka yi ka sai bot ya dinga yi maka wannan game ɗin. So amma bot ɗin gaskiya sai ka sa kuɗi. In baka sa kuɗi ba kuma sai ka tara wani coin da ake cewa fish. Fish ɗin nan kuma zan nuna muku yanda ake samun shi. So kun kalli yanzu suna sauke mun da wuri. So can gurin kamar zaka ƙara mining, gudun mining din, a dinga sauke maka kuliyoyinka da wuri ne. Ina fatan kun fahimta. To amma a nan balance ɗinka za su dinga ɗauka, kamar yadda muke siyan bot ko kuma muka je yin boosting ɗin ƙara gudun mining ɗin, kamar irin muka je ƙara typing ɗinmu daga typing na ɗaɗɗaya ɗin nan, kana so ya koma typing biyu, kaga ai sai an ɗauki point a balance ɗinka. To kamar haka ne gurin feed ɗin nan yake. Ina fatan mun fahimta. Nan gurin feed ɗin kamar haka yake. So nan gurin kuma gashi gurin da aka saka shop, kamar yadda kuke gani. Shi ma gurin shop ɗin nan yanda ake siyan abin da ake cewa fish ɗin nan ne. Ina fatan mun fahimta. So amma kuma yanzu ba magana akan fish ɗin, maganan fish ɗin zai zo nan gaba. So nan kuma gurin da aka saka earn ɗin nan, kamar yadda kuke gani misali, shine gurin da zaka je kai task ɗin wannan game ɗin wanda aka saka earn ɗin nan, zaka zo ka taba. Ina fatan kun fahimci ina nake nufi nan gurin. So zaka zo ka taba shi. Idan ka taba shi, zai kai ka gurin da ake task ɗin su kuma. So gurin da ake task ɗin nan nasu, a hankali za ku nutsu, zan muku bayani filla filla, za ku ga Task din akwai wanda ake bukatan daily task. So kamar da kuke gani, wannan Catizen bot user, za a baka 5 wannan fish din guda biyar. Nan kuma idan kai joining Telegram din su, za a baka fish guda 120. Kun ga na karba. Sai kuma nan in kai following din Twitter su, za a baka fish guda 120. So amma sai ka fara dannawa ka yi connecting din Twitter ka in ka taba. Da haka duk wanda yake mining ba shi da Twitter fa, ba sunan shi dan mining ba, da sauran ka gaskiya. Dole ka bude Twitter handle. Ina fatan mun fahimta. Yanzu kaga wannan, in baka da Twitter ba za ka taba samun wannan garabasan guda 120 ɗin nan ba. So dole ne in kana mining kai kokari ka bude Twitter. Ina fatan mun fahimta. In ya nuna maka haka, za ka yi authorizing din shi, dan kaman farming ne. Yawa, dan kaman farming ne. Su duk abin da suka ce ka je ka musu a Twitter, in ka yi za su yi detecting saboda ka musu connecting da Twitter su. Ina fatan mun fahimta. So haka ake wannan. So idan nuna maka wannan, za ka starting message ɗin nan. Okay. So an yi banning din Twitter handle na, zai dinga dan mun misbehave. So amma kai idan ka zo za ka connecting ne directly, kawai zai nuna maka, za ka fara, sai ka claiming din guda 120 nan. Sai na biyun nan kuma za ku ga guda 30, fish guda 30. Shi kuma check in ne. Duk ranar da ka shigo kawai in ka zo shi za ka karɓi wannan guda 30 din ne. Kamar duk ranar da ka shigo, kamar check in, za ka taɓa wallet ɗinka, za su duba su checking. So amma kuma wannan gaskiya sai ka connect na wallet ɗinka. So daily check kenan, kullum za ka zo kai checking. Ba wani abu za a cira a wallet ɗin naka ba, kawai in an kai checking ɗin za a baka wannan fish ɗin guda 30 ne. Wannan ma login na Catizen ɗin nan ne, shi ma za ka taɓa. In dai ka shigo za a baka guda biyar ɗin nan. Kun kalli yanzu an man biyar, balance ɗina kuma guda 52. Sai nan kuma daily purchase. Daily purchase abin da yake nufi, kamar yanzu ka sayi, ka sa dala ka sayi bot ɗin can, to in ka zo kana da kyautan fish guda 300. Ko kuma ka sa dala kai purchasing ɗin wannan label ɗin nasu, to in ka zo kana da kyautan wannan fish ɗin guda 300. Duk sanda ka sai bot, to ka tuna za ka iya zuwa kai claiming da wannan guda 300. Sai task na Twitter milestone. Wannan za ka shiga wani posting ne ka musu retweeting din shi. Ina fata an san da ake retweeting. Shi ma Twitter ka yana connecting. Kun ga Twitter na baya connecting. So idan ka duba nan ma za ka retweeting na application din su ne. Nan kuma idan ka yi Telegram ɗinka, premium Telegram ne, kana da kyautan fish guda 200. Ka zo kai claiming din su direct in dai Telegram ɗinka premium ce, wato wanda ake biya ne. So bayan kayan nan sai ka zo nan gurin, akwai inda zaka ja a na daily ɗin nan. Idan ka yi inviting, duk sanda ka yi inviting mutane, ka zo zaka dinga claiming din guda 10 nan. Duk rana inda ka yi inviting din mutane, ka zo ka yi claiming din guda 10 ka. Sai nan kuma visit official website. Idan ka taba shi ma zai kai ka wani website din su, wanda in kai claiming ka, in kai visiting din website din kawai ka shiga ka fito, za su baka wancan point din. So kamar da kuke gani, kun ga mun shiga kawai, sai mu koma, ba abin da zamu su sai mu zo. Kun ga har sun already sun riga sun claiming mana shi. So wannan shine abin da ake task din shi. Ina fatan kun fahimci yadda ake task ɗin nan. So ga achievement. Idan muka zo achievement din nan, shi ma kaman cumulative check in ne, kaman kullun task din da ake claiming na irin su Hamster ɗin nan. Kullun akwai gurin da zaka je ka dinga claiming ai. Ina fatan kun fahimta. So kamar nan haka shi ma zaka zo ka dinga claim. Bari mu kalla cumulative days. So idan dai har kana shigowa kullun, na zuwa cumulative purchase. So gashi nan inda zaka dinga total invite. So duk mutanen da kai invite, zaka zo ka karɓi adadin fish din mutanen da kai invite. Kaga na invite din sama da mutum 20, na karɓa. In ka invite mutum 10, za ka karɓi fish. So duk ka zo nan gurin kai claiming din kayanka in ka yi invite din mutane. Ina fatan mun fahimta. Premium user, in kana da premium user shi ma zaka zo ka karɓi fish guda 100 a cikin inviting user, a cikin referral link ɗinka. To inda akwai zai zo ya nuna maka a nan gurin. In sun kai mutum biyu zai nuna maka a nan gurin. In sun kai mutum 10 shi ma zai nuna maka a nan gurin. So ina fatan kun fahimta. Yanzu kun ga abin da na inviting da sun kai mutum 50, nan ma zan karɓi fish guda 100. So ina fatan mun fahimci yadda wannan shi ma yake daily achieve ɗin nan. So nan kuma daily achieve ɗin nan, kamar idan kai abin recharge ne, za ka zo kai claiming din shi. So sai ka recharge. Zan nuna muku yadda ake recharge din. Da nan kuma check in ɗin nan. Check in ɗin nan shine everyday, kamar everyday ka zo kana checking, za su na counting suna baka. So wannan shine yadda ake task din. Yanzu kun kalli daga yin task ɗin nan, kun ga balance ina na fish ya kai guda 169. So wannan fish din nawa zan nuna muku yadda ake amfani da shi, shi ma fish din. To shi kuma fish din, in ka zo nan gurin, mun kalli nan gurin da aka saka fishing. So nan kuma zaka zo kai fishing. So ga wani guri da aka saka mining ɗin nan, bari mu fara nuna muku shi ma. Za ku taɓa gurin. Mun kalli gurin nan. In kuka taɓa gurin nan, shi kuma ana yin staking ne. So amma kuma staking din period by period ne, suna bayar da shi ne a wasu lokuta. Yanzu kaga already sun ce completed. So sun riga sun ba mutane da suka yi staking. Yanzu sai bayan kwana 10 za su buɗe su sake ba da dama. Ga adadin abin da aka yi staking na CAT din.
Sannan ga participant mutum 24,000 ne suka samu suka yi wannan abu na ɗin. Sai kuma wayanda suka saka, suka yi staking ɗin fish, shine sun yi staking ɗin fish guda biliyan 1 da miliyan 171. Mutanen da suka sa su ne mutum 147,000, su ne suka yi staking ɗin fish. So ga na cat kuma. So kun ga balance biyu ne, akwai fish, akwai cat. So wannan cat shine asalin meme coin ɗin nasu, shi kuma fish coin ne da ake fishing da shi. Zan nuna muku yadda ake fishing din. So idan ka zo nan gurin, zaka iya boosting. Bari mu ga boost nan me suke bayarwa. Ok, nan sai ka yi inviting, za su yi maka boosting din mining speed ɗinka. Nan kuma in ka taba, my asset ne. So nan gurin ba ku da case da shi. So idan kuka zo nan gurin, ga inda aka saka nan gurin inda aka saka fishing. So kafin nan dai zan nuna muku inda ake siyan auto bot din nan, bot din su. Gashi nan bot din inda zaka zo ka siye shi. Kun gan shi nan inda aka saka auto din nan. To siyan bot din nan ake yi kamar yadda kuke gani. Sai kana da wancan fish din, kar ku manta, sai kana da fish guda 3,900 zaka sai wannan bot din. Ina fatan kun fahimta. Sai kana da fish guda 3,900 zaka iya sayan bot din nan. Ina fata an fahimta. So da haka idan kana in ka tara fish ɗinka ya kai wani adadin, zaka iya sayan bot da shi. Amma idan baka da hanyar tarawa ba, to zaka iya siya. So kana danna gurin nan, zai kawo ka inda zaka sai fish din. So kaga fish guda 1500, kaga a dala 5 yake. So nan kuma gashi nan fish guda 1500, kaga yana nan a dala 13.5. So kusan yanzu wannan kenan zaka siya in kana so ka siya wannan bot din nasu. To wannan bot din nasu da kuke gani, mutane suna ta purchasing, suna siyan shi. Sannan kuma shi kansa wannan fish din ma da kuke kallo, ga inda ake aiki da shi, kamar na ga muku wanda ake fishing din da shi. To mutane suna ta siyan fish, suna ta siyan wannan abu din don su yi wannan fishing din. To idan ka zo fishing din nan, ga yanda ake yi. Kamar yadda kuke gani yanzu, fishing din nan minimum ana so balance ɗinka na fish ya kai 84 shine za ka yi purchasing. To yanzu kun gani balance ɗina ya kai har guda 169. To yanzu zan yi purchasing. Ina fatan mun fahimta. Bari mu taɓa auto ɗin nan shi ma mu kalli me suke so su ce a gurin. Ok, stop when you break the record. So bari mu ga. Za ka iya sa shi auto, amma kuma kar ka sa shi auto. Bari dai mu fara nuna muku yadda ake yin shi musallame ku. So nan gurin sai kana da fish da ya kai 89 da ka zo kai wannan fishing din. Kun kalli yanzu mutane suna ta yin fishing din, suna ta abu suna ta kama. Kun kalla, suna ta fishing, suna ta samun shi. So kuma fish ɗin nan sai kana da shi ne zaka zo kai wannan fishing din. So bari danna ku ga yadda ake fishing din. Idan kai taba haka, wannan abin da yake wucewa ake so. Bari ku gani, wannan abin da yake wucewa kamar da kuke gani shi ake so. In ya zo daidai tsakiyar nan, sai ka taɓa reel ɗin nan, sai ya tsaya a gun. In ya tsaya a gun, za ka samu fishing mai kwari, balance ɗinka zai karu sosai, za ka tara billions of token ɗin nan kamar da kuke gani a wannan gurin. So amma sai kana da fish. So yanzu kamar da kuke gani, zan fake shi sai ya zo tsakiya zan taɓa shi, za ku ga abin da na samu. Kun kalla, kun kalli, na samu 120x kamar da kuke gani. Yanzu zan danna continue. So idan danna continue zai ci gaba. Za ku kalli kusan an ninka min balance ɗina kamar yadda kuke gani, an ninka min balance ɗina. So yanzu zan abu nan. Kun kalla, na sake samun 160x. So idan ku duba za ku ga an ƙara samun balance ɗina. So a nan gurin haka za ka yi ta yi. Ma'anar yin nan gurin, in dai kana catching a nan ɗin nan, za ka yi ta yi, ba za a ɗauka maka fish ɗinka ba. Kun ga yanzu na yi sau biyu ba a taɓa min fish ɗina ba, yana nan 169. Amma da ka taɓa a nan gurin, kana yin loss, in ya taɓa a nan gurin, za a kwashi fish ɗinka guda 84 nan, sai ka sake yi. So lalle ka tabbatar. So sannan abin da zan ba ku shawara, idan ka tashi ba za ka ga ya zo tsakiya za ka taba ba. Idan ya zo daidai nan gurin za ka taba, dan yana da slow, zai yi slow sai ya zo tsaya tsakiya. Dan idan na tashi taba ba wai ina tabawa ya zo sai sin nan bane, a ina kirtatan shi ne daga daidai nan ka sai in taba shi, zai yi slow, zai tsaya a nan. Haka idan yana dawa daga nan gurin, kamar daga daidai nan gurin zaka taba shi, zai yi slow, za ka kalle shi ya tsaya a nan. So haka ake buga abin nan. So kun ga yanzu na yi loss kamar da kuke gani. Kun kalla an cire wani abu. So ga fish ina ma ya karu. So it's dangerous. So reel ɗin nan. Okay, so a hankali dai mu ga. Gashi fish ɗina yana karuwa. Okay, dangerous ɗin nan, dangerous ɗin nan shine inda zaka riƙe. Bari dai ina zuwa. So abin sai hankali. So gashi nan. So yanda abun yake shine in ya zo ya taba ƙarshen nan shine inda bonus din yake. Kun kalla yanzu, kun ga balance na fish ya tafi 1,000 da wani abu. Nan gurin shine. Ok, nan ana fishing din fish din ne. Nan a nan gurin zaka fishing din fish. Idan ya zo ya tsaya a daidai nan ka, za a yi maka minus ne. So ok, so kun kalla kamar yadda kuke gani. So kun gani, Haka za ka yi ta yin fishing ɗin nan. So it's very simple. Kamar yadda kuke gani, za ka yi ta fishing, za a yi ta tara maka shi. Kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga balance ina har ya tafi. Ok, so bari dai gama searching. Mun kalla. So abinda za ka yi ta yi kenan a fishing ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. So haka za ka yi ta yin fishing ɗin nan. Ka gani, balance ina za ka ya tafi 600,000 da wani abu. So kamar yadda kuke gani, kun kalla. So kun kalla. So kamar yadda kuke gani, za ku kalli balance ina na tafiya. So kun ga ina ta tara fish. So ok, zan iya zuwa ma in sai boat ɗin nan da fish ɗin nan kenan, tunda an ce fish ɗin in ya kai 4,000 ne ko 3,900 shine za ka yi sayan boat da shi. So ok, so ga yadda ma za mu samu fish ɗin kenan. Amma ga nan yanzu an yi kwashi min fish. Okay. Okay, so ka dinga bari ya zo kusa da ƙarshe za ka taɓa. Mun kalla, yanzu ina ta samu. So amma kuma yanzu kamar ya rage mu ake ne. So fishing ɗin nan fa sai mun tsaya mun kula a hankali. So gashi yanzu na tsaye shi akan jan nan, bari mu kalla. Kun kalli balance ina ya tafi million. Kun kalli yanzu ya bar maganan ke ya tafi millions. To a hankali yanzu balance ɗinka in kana irin fishing ɗin zai tafi billions. Kun gane ai, balance ɗinka zai tafi billions. So kun ga yanzu na tafi millions, yanzu maganar millions ake a balance ɗina. So kawai zaka dinga taɓawa ne, yawwa. So abin da zaka dinga yi wajen strategy game ɗin nan, abin da na fahimta shine idan ya zo dab da nan, daga nan gurin zaka taba shi, zai tsaya maka a ƙarshen nan. Yana tsayawa a ƙarshen nan, za a baka coin mai yawa. Kun kalla, 40x. So kun kalla, haka zaka samu billions na wannan coin din. So haka zaka yi ta yi, insha Allah zaka tara fish, sannan balance ɗinka na card zai yi yawa. So wannan haka ake buga game ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ina fatan mun fahimci yadda bidiyon nan yake. Sannan idan mutum yana so ya ɗaura referral link ɗinsa, bari nuna muku shi ma in shortly. So abin da ya gashi na ya ja ni, amma dai ina fatan muna fahimtar yaya game ɗin nan yake. So haka ka'idodin game ɗin nan yake. Yanzu danna free ɗin nan ne in ya nuna mu wani abu. So danna free ɗin nan ne. So idan muka duba can gurin ake zuwa a fishing. Sannan idan muka duba duka, na muku bayanin wannan abubuwan, shop ɗin na muku bayani, na muku bayanin end ɗin nan. So sannan kuma nan ma na muku bayanin in ka rasa kuliyan da zaka yi game ne, zaka iya siyan wata kuliyan da point ɗinka. Yanzu kun ga balance ina magana ake ta millions. So billions ma zaka iya tafiya, har trillion ma na kalla akwai masu tara trillion na wannan token ɗin. Kun kalli yanzu yadda ake sauke mun kuliyoyi da sauri da sauri sauri. Kun kalla, saboda na ɗan yi wannan boosting ɗin, shi ma na nuna muku yadda ake yin shi a farkon bidiyon nan. Kun kalli yanzu shaf shaf. So yanzu almuhim dai ka kula yanzu, the best thing, ka ga nan gurin boat ɗin nan. So shine ga abin da ake so, in ka tara wannan fish ɗin, kawai ka zo ka sai boat da shi. So ga can kuma gun da ake kamo kifin. So kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu yadda ake kamo fishin, na nuna muku shi. So kun gani, so kun ga yadda balance ina yake tafiya. So amma na ɗauka min fish 511. So kamar yadda kuke gani yanzu, bari mu sake gani, mu sake taɓa nan. Ok, dangerous ne wanda kana barin shi yana taɓa a ƙarshe ƙarshen nan, ba za su na cire maka fish sosai da sosai ba. Amma fa za ka ga yadda balance ɗinka yake mugun tafiya. Ku kalla, na kai 190 something millions ake magana. Kun kalla, kun kalla, na samu wani katon fish, yeah. So kamar yadda kuke gani, so za ku kalli balance ɗin. So fish ɗina ya ƙare. So kun kalli yanzu na kai hajin 200 million. Kun gani, for more now. So yanzu kun ga balance ina na fish ya ƙare. So yanzu fishin ɗina ya ƙare, dole zan je in sake neman fish. Nan ake danna back a cikin balance, a cikin game ɗin nan ne back ɗin sa. Duk inda ka shiga, ku kula, nan gurin ake dannawa. To yanzu zan yi ta yin wannan game ɗin har sai na tara fish. Ina fatan kun fahimta. Zan yi ta yin game ko kuma in je na gayyaci wasu. So idan na gayyaci wasu, zan samu ƙarin fish, ko kuma in zo gurin task. Kun kalli yadda ake gurin referral, za ka iya kwafar referral link ɗinka nan gurin ka kai wa wanda kake so ya kaiwa. So yan wannan shine takaitaccen bayani da zan mana bidiyo na farko akan abin da ya shafi catfish. So sai mu haɗu da ku a bidiyo na biyu idan da ƙarin update, kaman bidiyon mu na sati sati da nake yi. In Allah da zan muku ƙarin update akan fish, akan wannan cat ɗin.